بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 3 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuma ya daidai da 1 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunnatin Nabawiyya na Fadilatu Sheikh Al-Ustaz Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan shine karatu na huɗu a jeri na karatukan da muka yi a wannan littafi. Karatunmu da ya gabata mun kammala bayani ne akan a mabahasi na uku, wanda malam ya yi bayani akan littafai da aka wallafa a wannan fanni na tarihu sunnati annabawiyya, wanda a karatunmu na yau za mu tashi ne kan almabhathu thalith, mabahasi na uku, a na huɗu, almabhathu rabi', mabahasi na huɗu, wanda malam ya buɗe shi da makanatu sunnatin nabawiyya fi tashri', wato matsayi na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shari'a na musulunci. Domin ahlus sunnati wal jama'a gabaki ɗayansu sun yi ijma'i akan cewa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan har suka tabbata suka inganta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to hujja ce daga cikin hujjoji na shari'a, ya wajaba mutum yayi aiki da shi matuƙan wannan sunna ɗin ko wannan hadithin ba a shafe hukuncinsa ba. Domin a cikin ayoyin Alƙur'ani akwai ayoyin da Allah subhanahu wataala ya shafe hukuncinsu. To kamar yadda yake akwai a Ƙur'ani, haka cikin hadisai akwai hadisai waɗanda sun inganta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba za a yi aiki da su ba saboda hukuncin an shafe hukuncin. Wanda Imamu Tirmidhi ya kawo cikin littafinsa na Kitabul Ilal, yake cewa akwai hadisai waɗanda suke ingantattu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata zuwa gare shi, to amma ba za a yi aiki da su ba saboda an shafe hukuncin wannan hadisin. Daga ciki Imamu Tirmidhi ya ambaci akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan wanda ya sha giya, cewa idan ya sha a karo na farko a je masa bulala, a haka na biyu ma a masa bulala, na uku a masa bulala, a karo na huɗu a kashe shi. Amma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ko da aka kawo su wajen shi sun sha giya fiye da sau huɗu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe su ba. Wannan ya nuna cewa hukuncin an shafe wannan hukuncin. To wannan hadisin kuma ya inganta. Shi yasa idan aka ce maka hadisi ingantacce amma wanda ba za a yi aiki da shi ba, shine wanda yake aka shafe hukuncin, ba za a yi aiki da shi ba saboda hukuncin an shafe shi. Wanda ya daga cikin ilimi da yake da mahimmanci mutum ya sani a ilimin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman lokacin da aka samu ta'arud fi zahir. Misali, a fili mutum ya ga kamar wasu hadisai suna cin karo, wannan an rawaito wani hadisi haka, ga wani hadisi kuma a gefe, kamar wannan hadisin yana warware wancan. To wani lokaci abin da yake faruwa shine wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi ne a farkon musulunci. Tarihi zai bayyana cewa wannan shi aka fara ambata a farko, wannan kuma shi ya ambata a baya, na wanda yake warware hukuncin da yake ɗayan hadisin. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam da a farkon musulunci ya hana sahabbansa ziyartar makabarta, amma daga baya yake cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha.
Fa innaha tudhakkirukum al-akhirah wala taqulu hujran. Kenan idan aka samu wani ya zo ya ce maka ai ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ziyartar makabarta, sai ka ce masa eh, wannan haka ya faru, amma a farkon musulunci ne. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa dama su ziyarci makabarta, shi yasa ma ya ce kuntu nahaitukum. Kenan ya nuna cewa hanin ya gabaci wannan tashri' din ko mashru'iyya na ita ziyara din. Kenan a baya ya hana, ya taba hana su saboda wasu abubuwa da ake yi a makabarta na ɗabi'u na lokacin jahiliya. Shi yasa da ya halatta musu kuma su je, sai ya hana su yin ɗabi'u na jahiliya. Yace fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, ya ce wala taqulu hujran, kar ku faɗi abin da aka hana ku, wanda aka umarce ku da ku nisance shi. Malam yake cewa afada ulama Islami qadiman wa hadithan fil kalami ala hujjiyati sunnati nabawiyya. Malam ya ce malamai na musulunci a da da yau wanda sun yi maganganu da yawa akan matsayi na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa hujja ce daga cikin hujjoji na shari'a, wa makanatu hal azimatu fil islam, da kuma matsayi da take da shi a musulunci. Wa ba'dhum afrada kutuban mustaqilla fi dhalik, wasu daga cikin malamai sun ware littafi ko littafai da suka wallafa akan makana kawai, akan matsayi na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma sun rubuta hadisai, iya hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rubuta, wanda shi ma wannan yana ƙara nuna matsayi na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato suka ware waɗannan hadisai ɗin da ta'alif. Ma yake cewa lidhalika ajiduni mutarran ila al-ijaz ash-shadidi wa ikhtisar al-kalam fi al-mawdu'. Ma ya ce sai ga ba makawa, dole sai yayi bayani akan wannan, amma wajen zai takaita sosai da kuma takaita magana akan wannan maudu'i din. Faqulu, mala yake cewa ina cewa inna ulama al-ummati qatibatan qadiman wa hadithan. Mala yake cewa dukkan malamai na wannan al'umma din gabaki ɗayansu, wayanda suka gabace mu da wanda suke na yau, ala anna sunnatan nabawiyya hiya ahadul masadiri ar-ra'isa fi tashri'i al-islami. Yace dukkan su sun yi ijma'i akan cewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana daga cikin tushe waɗanda ake komawa zuwa gare su akan abubuwan da ya shafi shari'a na musulunci. Wannan duk malamai na musulunci, yana nufin Ahlus sunnati wal jama'a, banda waɗanda suke 'yan bid'a. Da yawa daga cikin 'yan bid'a suna kore sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su imani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda a baya mun yi bayanai da yawa akan wasu daga cikin wayannan tawaif din. Malai yake cewa wa anna tu'addu al-masdar ath-thani ba'da al-Qur'an al-Karim, kuma ita sunna ita ce tushe ta biyu bayan Alqur'ani, wato daga nan ake ɗaukan abubuwa na shari'a na musulunci bayan Alqur'ani. Wa anna wahyun ghairu matluwin min qibalillahi azza wa jal, kuma cewa ita wahayi ce daga ba kuma wahayi ne wanda yake ake karantawa ba, wato ba wahayi ne wanda aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam aka karanta masa, mala'ika Jibril alaihi salam ya karanta masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa sahabbansa kaman Alqur'ani ba. Amma dai wahayi ne wanda Allah subhanahu wataala yake ilhami wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad dalla ala hujjiyatiha wa wujubi al-akhdh biha al-kitab was sunnah wal ijma', wanda yayi nuni akan matsayi na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akan cewa ita hujja ce da kuma wajibcin riko da ita, littafin Alkur'ani da kuma sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'i na malamai. Kenan saboda haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne, Kamar yadda Alƙur'ani wahayi ne, sai dai bambancinsu, kamar yadda muka faɗa cewa Alƙur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zuwa karanta masa, za a karanta masa shi, sai dai hadisi shi kuma ba haka ba ne. Haka kuma akwai alhadithul qudusi, wanda shi ma maganan Allah ne, amma duka shi ma ilhami ne Allah subhanahu wataala yake wa manzansa. Sai kuma alhadithu annabawi, wanda shi ma duka ilhami ne, amma shi ya fi karkata zuwa ga kaman masail na ijtihad, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dama ya faɗi, Allah subhanahu wataala ya masa wahayi kan aya ce ta Alƙur'ani kuma ya isar zuwa ga al'ummansa wajen bayani, domin bayanin nashi shine hadisi, su ne wayannan hadisan, domin Allah yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. To nan bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi su ne hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wani zai iya zuwa ya ce ma, to tunda ka ce alhadithul qudusi ilhami ne, wahayi ne kuma na ilham, shi ma haka alhadithun nabawi wahayi na ilham, to me bambanci tsakaninsu? Shi wancan maganan Allah subhanahu wata'ala ne, tare da cewa abin da malamai suke faɗa cewa ma'anansa ne daga Allah, amma lafazin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To saɓanin shi kuma alhadithun nabawi, shi kuma kaman sharhi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake na abin da yake ƙunshi a cikin Alqur'ani, domin Alqur'ani akwai ayoyi da yawa waɗanda sun zo a cikin Alqur'ani a dunkule, waɗanda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suka ƙara bayani na waɗannan ayoyi da suka zo a dunkule. Malai yake cewa fa min nususil kitabi dallati ala hujjiyati sunnati qawluhu ta'ala. Malai ya ce daga cikin nassosi na Alqur'ani wanda suke nuni akan cewa sunna hujja ce wanda wajibi ne mutum yayi riko da ita, yayi aiki da ita cikin dukkan abwab na addini, matukan ya tabbata zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne mutum yayi riko da wannan sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'an mutawatir ne ko ahad. Domin yan bid'a da suka zo suke so su kore sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka fito ta wata hanya, sai suka raba sunnan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gida biyu. Suka ce akwai mutawatir, akwai ahad. Suka ce duk wani abin da yake mutawatir wanda aka samu jam'un gafir suka rawaito daga har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan za mu yi aiki da shi, wanda shine ma rawahu adadun kathir tuhilu al'ada tawadu'ahum wa tawafuqahum ala al-kadhib. Wato a samu mutane da yawa sun rawaito wannan hadisin, to wannan za mu yi amfani da shi a babin aqaid da ahkam. Amma suka ce duk wasu akhbarul ahad, suka ce wannan ba za mu yi amfani da su ba, sai dai akan abin da ya shafi fada'il, kawai abubuwa na falala ko abubuwan da suke at-targhib wa tarhib, abubuwan da ake kawai kwadaitar da mutane wajen yin su. Amma abin da ya shafi al'amru wan nahyu, kace ba za mu yi amfani da ahadithu al-ahad ba ko kuma akhbarul ahad, wanda malaman hadisi sun sanya wayannan mabahith din a cikin littafansu na hadisi, amma wannan abubuwan yan bid'a ne suka kirkiro su. Yan bid'a ne suka kirkiro waɗannan mabahith din. Malaman hadisi kuma suka tattauna a kai, ba don kuma saboda raddi mai yan bid'a din, a tabbatar musu da cewa dukkan labari idan ya tabbata zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne mutum yayi aiki da shi. Shi yasa mu duba Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku, wato wani wanda baya tare da ku ya zo muku da wani labari, ku nemi me tabbaci a kai. Kenan idan wanda ya kawo labarin ba fasiki ba ne, mutum ɗaya ne kuma ba fasiki ba ne, kenan ya wajaba ku yi aiki da shi. Allah subhanahu wataala a nan Ya sa mu mayar da labarin wanda yake fasiki ne, li'annahu ghairu mu'taman, ba za mu amintu da shi ba. Amma aka samu wanda yake ma'amun, mutumin kirki, wanda yake mai amana, kenan za mu yi aiki da labarinsa. Wanda Imamul Bukhari rahimahullah ya kawo ba kitab, littafi wanda yake guda akan wannan matsala ɗin a cikin littafinsa Kitabu Akhbaril Ahad. Ya kawo hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuni cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi amfani da labarin mutum ɗaya. Kenan wannan abubuwa da 'yan bid'a suke kawowa a cikin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba don komai suke kawo shi ba sai saboda su mayar da sunna. Shi yasa da suka zo ba iya akhbarul ahad suka mayar ba, hatta mutawatir. Akwai abin da yake mutawatir ne anin nabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su imani da shi ba, sun mayar. Kenan sai ya nuna cewa ƙoƙarin rarraba tsakanin hadisai a ce wasu mutawatir ne wasu ahad ne, wannan kawai wani magana ne da suke faɗan shi a fili kawai a baki, amma a aikace ba sa imani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'an akhbarul ahad ne ko kuma mutawatir ne, ba su imani da su. To wannan malam yake cewa fa min nususil kitabi addalla ala hujjiyati sunnah qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku wanda suka yi imani ku yi da'a ma Allah kuma ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mu duba sai aka kawo shi mutlaqan. Me yasa? Saboda da'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan abin da ya zo da shi wajibi ne kai masa da'a, ba za ka ce za ka ɗauki wani ka ajiye wani ba. Amma duk wani wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za a ce maka ka yi masa da'a ne cikin abu mai kyau, wanda kuma ya kauce ma sunna ko ya kauce ma shari'a ka ajiye masa abinsa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne ka yi masa da'a cikin dukkan abin da ya zo da shi. Wa qawluhu ta'ala man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Da kuma faɗin Allah da yake cewa duk wanda ya yi da'a wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to haƙiƙa yayi da'a ma Allah subhanahu wataala, domin Allah subhanahu wataala shine ya aike shi, shi ya aiko shi da wannan risala ta Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya aike shi da wannan risala na Alƙur'ani saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama huwa amin. Allah subhanahu wataala ya amintu da shi. Shi yasa lokacin da wannan mutumi wani cikin khawarij da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi rabo na ganaim Hunain, yake ce masa hadhihi alqisma ma udila fiha wa ma urida biha wajhullah. Yace wannan rabo da aka yi ba yi adalci ba kuma ba yi shi domin Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yake ce masa ala ta'manuni wa ana aminu man fis samai wal ard yatini khabaru samai sabahan wa masa'an. Yace fa man ya'dil idza lam a'dil. Yace idan ban yi adalci ba waye zai yi adalci, wanda ni ne aminin Allah akan wannan addini din. Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi. Kenan sai ya nuna cewa dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya aikata wajibi ne ka karɓe shi ka miƙa wuya. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su yi abu, su aikata abu, matukan wannan abun idan har ya kasance shari'a ne ba su da wani zaɓi. Shi yasa mu duba lokacin yaƙin Uhud, a lokacin yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya sanya su su sauka a lokacin yaƙin Badar, wani daga cikin sahabbai yake tambayan sa ya ce shin wannan wahayi ne Allah ya maka ko kuma zaɓin ka ne? Domin idan wahayi ne ba su da wani zaɓi, amma idan har ra'ayi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ganin wannan gurin bai dace mu zauna a nan ba, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shawari. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin alamomi na munafurci na mutum a fili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi abu kaza, Sai ya yi saɓanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kuma ana ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yana cewa maulana wane ya ce. Wannan yana daga cikin nifaq, wato munafurci na mutum a fili, a zahiri, cewa baya son musulunci, baya son addinin musulunci, kuma baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah subhanahu wataala ya jarabci waɗanda suka yi da'awa na cewa su masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, su masoya Allah ne. Allah ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah." Idan har kana son Allah subhanahu wataala, kuma son da kake yi ba a baki ba ne, na gaskiya ne, to a gani wajen bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda yake saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to makaryaci ne shi ya ce yana son Allah. Baya son Allah, shi abokin gaban Allah ne, ba masoyin Allah ba ne. Domin masoyin Allah subhanahu wataala yana bin dukkan abin da annabinsa ya zo da shi. Ya ce wa ƙauluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa: "Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, to ku aikata shi, ku riƙe shi hannu bibbiyu ku aikata. Babu wani maganan zaɓin wani, ka zaɓi wani a ciki ka ajiye wani abu, babu. Duka sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan har ya tabbata, wajibi ne ka yi amfani da su. Duk abin da ya hane ku kuma ku hannu, kar ku aikata. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." Allah ya ce, na rantsi da Ubangijinka, ba za su yi imani ba, imaninsu ba zai zama imani haƙiƙanin imani ba, har sai sun sanya ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zama mai hukunci a tsakaninsu cikin wani abin da ya faru na rikici tsakaninsu, sun yi wani saɓani tsakaninsu a cikin addini ko a cikin al'amura na rayuwa, na mu'amala yau da gobe, suka samu saɓani. To idan har za su ringa ɗaukan hukunci suna kawowa zuwa gare ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wayannan sun zama masu imani, imani wanda yake cikakken imani. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Sa'annan kuma kar su ji kunci a cikin zukatansu cikin abin da ka musu hukunci, ka hukunta musu abu ka ce kaza, to a lokacin sai su ji farin ciki akan wannan hukuncin da ka musu. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya, miƙa wuya daga dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta tsakaninsu. Shi yasa wannan aya haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke, duk wani abin da ya faru a tsakaninsu na saɓani, yanzu da ga sun tashi sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar, ga abin da ya faru tsakaninsa da wannan da ya zo yake karatu, yana yake karanta Suratul Furqan, ya ce ya ji shi yana karanta ba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa ba, amma ya bar shi har aka idar da sallan, yana idar da sallah ya kama shi, suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka lokacin da Abu Huraira ya fita yayi bushara ma sai na Umar da cewa shi dan aljanna ne, nan ma haka ya ƙara jansa, ya ce mu je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ya faru tsakaninsu za su tashi su zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama mai hukunci a tsakaninsu. To haka a yau shi ma wannan hukuncin ba wai ya kawu ba ne, yana nan. Idan wani abu na saɓani ya faru tsakanin musulmi, to su ɗauko alkitabu wa sunna, shikenan kowa ya ajiye ra'ayinsa. Na ajiye ra'ayina, ka ajiye ra'ayinka, mu ɗauko alƙur'ani, mu ɗauko sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ajiye su a gabanmu su yi mana hukunci. Qala Allahu, qala Rasulu. Allah subhanahu wataala ya ce ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai kuma mu koma kan fahimtan su waɗanda aka saukar da wannan wahayin lokacin suna raye, su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba ya sahabbai suka fahimci wannan ayan, ya sahabbai suka fahimci wannan hadisin, magabatanmu na ƙwarai. Mu duba wayannan ashabul qurunu thalatha, su Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal da sauransu, su Abu Zur'atar Razi, su Imam Bukhari, Da sauran magabata su Imamul Auza'i, waɗannan mu duba yaya suka fassara waɗannan nassosi na shari'a ɗin. Domin za mu iya ɗauko Alƙur'ani, mu ɗauko hadisi ne, amma wani ya fassara shi da ra'ayinsa, to ba mu buƙata. Ba mu buƙatar ra'ayinka. Domin addinin Musulunci, Allah subhanahu wata'ala bai bar mutane da su yi amfani da ra'ayinsu ba. Abin da ya bar su su yi amfani da shi shine alkitabu was sunna. Saboda ra'ayi, hankalin mutane ba iri ɗaya ba ne. Yanda kwakwalwar mutane yanda yake riskan abu ba iri ɗaya ba ne. To idan ya zama yana da bambanci, to da wani hankalin za mu yi amfani? Shi yasa muka Allah subhanahu wata'ala ya hutar da bayansa, ya ce musu ga alkitabu was sunna. Matukan kuna son zaman lafiya, to ku ringa kawo hukuncinku zuwa ga littafin Alkur'ani da kuma sunna na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ahlus sunna babu wanda ya kai su rahama ga kansu ga kuma ga halittu. Suna rahama ga halittu kuma suna rahama ma kansu. Da su hutar da kansu. Me dalilin kakan kaza? Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Haka kuma mutane ba su cewa mutane na ce, kowa ne ya ce, su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko Allah subhanahu wataala ya ce. Ga fahimtan kuma wayanda suka gabace mu sun hutar da mutane. Amma dan bid'a, a shi zai maka da'awa ya ce shi ma ya san ilimin gaibu, ya ce yana da wani ilimi baɗini, wani ilimi na ɓoye wanda an ɓoye wannan ilimin ba a bar ma kowa ba sai wai shi. Yana mutuwa shi ma wani zai zo bayansa ya ce malam kaza ya yi kuskure, shi ma abin bayan shi akwai wani. Ga sunan wanda suka da a ce ‘yan bid'a suna biyayya wa malaman sun biyayya na gaskiya, da yau babu waliyai. Tunda sufaye, Muhammad bin Ali al-Hakimi Tirmizi shi ya fara da'awan khatimul wilaya, yace bayan shi babu wani waliyi. Yace kamar yadda akwai khatimul anbiya, to haka akwai khatimul awliya'i. To amma su ɗan bid'an ba su biye masa ba. Yawwa, sai bayan ya bar duniya sai aka samu su Ibn Arabi, su ma suka yi wannan da'awa, shi ma yace shine khatimul awliya'i. Haka aka samu su Ibn Sab'in, su waye, har yau duk kowa ya zo cikinsu kowa zai yi da'awan wannan, saboda maganan da suke faɗan babu shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisi. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai a Ƙur'ani ya tabbata cewa shine khatimul anbiya. Shi yasa Ahlus sunna sai su hutar da kai su ce maka ga ayan Alƙur'ani, amma su ƴan bid'a ba za su hutar da kansu ba, kuma ba za su hutar da mabiyansu ba. Kullun za su ringa sanya su cikin ɗimuwa. Yau a ce wane shine kaza, yau a ce a wane shine waliyin, a wannan shi ma ya dawo ya ce ni ne, wannan ya kawo musu wani irin zikiri. Ga sunan azkar mabambanta, kullun kowa kirkiro zikiri yake yi, ya ce ga zikirul khas, ga zikirul khawasil khawas, ga zikiri na awam, ga zikirin kaza. Wannan duk abubuwa ne waɗanda suke da yan bid'a suka kirkiro su, saboda yan bid'a ba su son alkhairi ga mabiyansu, kuma ba su so su hutar da mabiyansu. Amma Ahlus sunna suna jin kan mabiyansu da su ma kawukansu. Duk abin da aka tambaye shi waye shi kaza, Allah ne ya ci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ci, kuma shine aka aiko mana da mu yi imani da shi, kuma kai ma shi kace ka imani da shi har ka zama musulmi. Domin duk wanda ya ce shi musuluncinsa imani yake da maulahu, to wannan maulansa ya je can, Allah subhanahu wataala tashin kiyama zai tashe shi tare da wancan da yake bautawa. Shi yasa duk wanda ya kawo maka wani abu a shari'a wanda alama ta Ahlus sunna wal jama'a shine zai ce maka Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma duk wanda zai kawo maka magana sai kawai duk maganganun nashi ne, babu qala Allahu, babu qala Rasulu, to in ya gama ya ka ajiye masa abin sa a gurin. Domin mu sani akwai wata ka'ida guda ɗaya wanda ya kamata mutane su fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu shekara wajen ƙarni yanzu ƙarni 14. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Amma shin abin da yanzu yake faruwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da shi ko bai sani ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani duk abin da zai faru har zuwa tashin kiyama.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi labari. Kenan wani ba zai zo ya ce maka ai yau annabi baya nan ba, wasu sababbin abubuwa sun faru, saboda haka bai yi magana akan abun ba a shari'a. Wani ba zai, duk wanda ya zo ya faɗa maka wannan magana ne wanda yake na ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san komai, duk abin da zai faru har zuwa tashin kiyama ya ba da labari wa sahabbansa. Shi yasa duk waɗannan alamatu sa'a annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labarinsu. Duk wani abin da ya shafi shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Babu wani abin da zai zo sai a ce ai a wannan annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da shi ba, saboda haka wannan abun mutane su da kansu su je su kirkiro wa kansu abin da za su bauta wa Allah da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san komai da zai faru, shi yasa ya ba mu labari akan yadda za mu yi duk wani abin da ya bijiro mana, ya faɗa mana yadda za mu yi mu'amala da shi. To saboda haka masail na addini akwai abubuwan da ake samu wanda za a ce musu masail ne wanda suke nawazil. To wanda su kuma nawazil yana daga cikin abubuwan da idan ka samu duk malamin da zai zo ya baka fatawa akan wani abu, iyaka ƙarshe dai ya zama ƙiyasi ne. Ƙiyasi kuma dama ana duba illa ne na hukuncin da ya zo a cikin wani hadisi da aka haramta wani abu ko aka halatta wani abu. An haramta wani abu saboda illa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin hikimomi nashi cikin hadisai, in ya haramta abu sai ya faɗi illan haramtawa. Me yasa? Saboda wani abun yana iya faruwa mai kama da shi, in illansu ya zama daidai shikenan sai ka yi kiyasin wannan akan wancan. To saboda haka sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta game dukkan kowane zamani da kowane guri. Ba za ka zo ka ce ni nan ina garin da gabaki ɗaya wanda suke rayuwa a garin ai ba musulmai ba ne, saboda haka addinin nan zai bambanta da addinin da zan yi a inda yake na musulmai ne. Sallah na a nan ba zan yi irin sallan wayancan ba. In ka zo sallah ka ce za ka sauke hannunka saboda su ma suna saukewa. Duk wani abin da yake annabi sallallahu alaihi wasallam yake sai ka ce a ni ma ba zan yi ba saboda in na yi za su kyamace ni. Wato ka bar aikata sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda canjin guri ko kuma canjin zamani. Zamani baya canja addini. Yanda addini yake a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake a yaushe. Yasa duk abin da kaga yana canjawa to ba addinin Allah ba ne. Addinin Allah baya canjawa. Amma an kaga addini ya canja to bid'a ce. Wannan bid'a ce, ba addini ba ne. Shi yasa ka duba maulidi, maulidi kullun canjawa take, kullun sai canja salo take yi. A kawo wannan a ciki a yi ta wanke ta sai kwalliya ake ƙara mata. Me yasa? Saboda ba Allah ne ya ce a yi ba. Su ne suka ƙirƙiro abunsu, kuma duk shekara sai su yi ta tsari su ce shekaru da suka wuce baya akwai kurakurai da muka yi a ciki, saboda haka za a gyara a na gaba. Akwai abubuwan da ya kamata mu yi wanda shekara na gaba za mu gyara su. Addinin Allah subhanahu wataala baya buƙatan gyaran kowa. Amma duk abin da yake bid'a ce to zaka ga wanda za a yi ta yau ko wanda za a yi ta ma a wannan garin sai kaga ta bambanta da na wani gari. Wanda za a yi ta a wannan anguwan za ta bambanta da na wani anguwa. Amma sallah da muke raka huɗu, sallan isha'i, ba a taɓa samun wani da ya zo ya canja ta daga raka huɗu ya mai da ita raka biyar ba, ko wani ya canja mata lokaci daga lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya. Sallan maghrib an canja, a canja mata lokaci, ko la'asar a canja. Duk ibadan da take Allah ne ya saukar da ita, yanda take a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau haka take, bata canja ba, kuma haka har ila kiyamis sa'a. To amma ita bid'a ba ta da birki, tafiya kawai take yi, kullun sai ƙawata ta ake yi. Wanda daga cikin ƙawata bid'a ko kawo fararrun abubuwa, mu duba yanzu an fara ƙoƙarin yin bikin al'amul hijiri. Shi ma sabon shekara na hijira an fara masa biki, ana ba da hutu nashi. Duka wannan yana daga cikin muhdathatul umur. Ba a shar'anta al'amul hijiri saboda a ringa farin ciki saboda wannan ba, ko a ringa ɗaukan hutu na wani lokaci wai saboda an shiga sabon shekara.
Wannan yana daga cikin abubuwa na bidiyoyi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. To haka kuwa da ka yi ta gani kullum za a yi ta kirkiro abubuwa wanda wani zai ga wannan a matsayin kaman wai damuwa ne da addinin Musulunci, wanda su ma tun da wancan ma an yi, akwai New Year, su ma kalanda na Musulunci, mu ma in an shiga wani sabon shekara mu ma a yi. Wanda sun manta cewa addinin Musulunci duk wani abin da yake ibada ba ma yin abu sai abin da Allah ya ce a yi ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu yi. Idi na Idul Adha, Idul Fitr muna yi saboda Allah ne ya umurce mu, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu yi. Da Allah subhanahu wataala bai ce mu yi ba, da ba za mu yi ba. Sayyidina Umar ya zo yake yana sumbantan Alhajarul Aswad, a lokacin yake ce masa inni a'lamu annaka hajarun la tadur wa la tanfa. Yace na san cewa kai dutse ne wanda yake ba za ka yi amfani da ni komai ba, za ka yi cutar da ni komai ba. Yace walaula anni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk. Yace da ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan ka ba, da baran sumbance ka ba. Amma yau bidiyoyi na mutane, wani har block da aka gina Ka'aba da shi yayi ta goga tufafinsa da shi, yayi ta gogawa, yayi ta gogawa. Wannan block da aka gina Ka'aba da shi ba shine waje mai albarkan ba. Albarkan shine buƙa'an, wato gurin da aka gina Ka'aba. Inda za a ɗauki block ɗin a je a gina Ka'aba a wani guri da shi, da ba Ka'aba ba ce. Wannan filin gurin shine albarkan, shine Ka'aba. To amma saboda jahilci na mutane, mutum yi ta goga tufafinsa, ya goga a nan, ya manna a can, ya manna. Wanda yana da kyau mutane su fahimci addini da kyau. Allah subhanahu wataala yake cewa wa qawluhu ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Allah yake cewa waɗanda suke saba wa umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su bari, su hannu daga saba wa umarninsa, in kuma ba haka ba to musiba yana iya samun su. Allah subhanahu wataala yana iya jarabtan su da wasu fitintunu a nan duniya, ko kuma ya fitine su, ko ya sami, ko kuma ya fitine su da wasu azaba, ko kuma Allah subhanahu wataala ya fitine su da azaba wanda yake mai raɗaɗi a kiyama. Wato idan mutum ya saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa baina amrayn, yana tsakanin al'amura guda biyu ne. Al'amari na farko shine fitina a nan duniya, al'amari na biyu shine azaba a kiyama. Wanda kenan wannan ya nuna cewa yana cikin wa'id, yana ƙarƙashin alwa'id duk wanda yake saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka duba wannan ayar tana magana ne akan waƙi'in abin da ke faruwa a wannan zamani. Fitintunu da suka yi yawa, me janyo wannan fitinan? Saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ajiye sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun sanya tunaninsu da hankalinsu cikin addini, suna bauta ma Allah da son zuciya. To wannan yana daga cikin hanyoyi da yake sanyawa Allah subhanahu wataala ya fitini mutane da wasu fitintunu. Idan ka duba duk fitintunu da suke addaban mu a zamanin nan, in ka ce fitina ne ta khawarij, duka an sake sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Wayannan yan bid'a da suka yawaita da sauransu duka sun ajiye sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ajiye karantarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce a yau za mu koma zuwa ga alkitabu wa sunna, da an huta, da mun hutar da mutane, da kowa ya huta. Shi yasa duk inda kaga sun riƙe alkitabu wa sunna, da ga sun huta, ba fitina a ƙasar. Za ga basu duk Allah subhanahu wataala bai jarabce su da waɗannan fitintunun ba. Amma da yake mutane yau sun ajiye sunna, babin mu'amala kaga an ajiye sunna, babin komai aure an ajiye sunna, abubuwa da yawa an kabi ibadun mutane, musamman yanzu yau ta sama cewa za a yi aure, ana ta sama da a yi aure, sai ga an da ajiye sunna a gefe, an ebo ɗabi'u na Yahudu da Nasara. Akwai wasu abubuwa da za ka ga ana aikata su wanda kwata-kwata laisa minal Islami fi shay, Musulunci bai san da wannan ba. A da ga abubuwa na tabarruj ya yawaita a ciki, waƙe-waƙe a halatta, a halatta tsiraici da sauransu. An fitar da kunya daga jikin mata. Akwai wani abu wai dina da ake zuwa a je wajen dina, duk wannan zamanin aka kirkiro su, kuma duk abubuwa ne wanda aka samu 'ya'yan musulmi ne suke yi. To shi yasa waɗannan abubuwan ba ƙaramin fitina suke janyo ba a cikin al'umma. Yana daga cikin hanyoyi wanda yake aka sake sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa wa qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Allah yake cewa ya ku wanda suka yi imani, ku amsa kiran Allah da manzansa idan suka kiraye ku zuwa ga abin da zai raye zukatanku. Ku amsa kiran Allah subhanahu wata'ala da manzansa. Kenan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ka, ko ya ce ka aikata ko ya ce ka bari, wajibi ne ka yi, ko kuma wajibi ne ka bari idan ya hane ka zuwa daga aikata wannan abun. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance duk wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su, yana so ya sanar da su wani abu, suna kwaɗayin su ji wannan abu, saboda sun san abu ne wanda zai amfanar da su. Mu duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, yake cewa law diyanna rayata gadan rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, shi ma wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa gobe zan ba da wata tuta mu wani wanda Allah da manzansa suna son shi, kuma shi ma yana son Allah da manzansa. Mutane aka kwana ba a yi bacci ba, ana ta so a ga washe gari dai gari ya waye ko a zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ji wane ne. A lokacin suka yi asubanci suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin su ji wane ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bashi wannan tuta. Suna zuwa ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ya ce ina Aliyu ibn Abi Talib. Kenan mu duba kwaɗayinsu ga jin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa musu, yasa kowa ya nitsu yana Allah Allah ya ga wannan abun mawaye ne, yana so a ce gare shi ne. Haka wata rana Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi haka a masallaci, yake ce masa zan sanar da kai wace sura wacce tafi kowace sura falala a cikin Alkur'ani kafin na fita daga masallaci. A lokacin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla sai ya zauna a gefe yana jiran a ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yunkuri ya tashi zai fita, je ya same shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce za ka sanar da ni wata sura wacce ita ce hiya afdalu sura fil Qur'an. A lokacin ya ce masa ita ce suratu al-Fatiha, ita ce ummul kitab. Yace masa hiya sab'ul mathani wal Qur'an al-azim alladhi utituhu. Haka mu duba Abu Huraira radiyallahu an, saboda kwaɗayinsa akan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyama. Ya ce wane ne wanda ya fi samun rabauta da ceton ranar tashin kiyama? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan sai ya ce dama Abu Huraira na yi tsammanin babu wanda zai fara tambaya na akan wannan gabaninka. Ya ce masa as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi. Ya ce wanda zai fi rabauta da ceto na a ranar tashin kiyama shine wanda ya faɗi kalimatu tauhid kuma ya zama mai ikhlasi a cikin zuciyansa, wato ya faɗi wannan domin Allah subhanahu wataala, babu wani shawayib na shirka ko wani abu wanda yake na riya. To haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka bibi tarihin rayuwansu gabaki ɗaya, haka kowane lokaci suna kwaɗayin su ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu wani abu wanda yake zai raya zukatansu. To a kowane lokaci bawa yana daga cikin abin da za ka yi hisabi ma kanka, Idan kaga ka fi yawaita jin waƙoƙi, baka da aiki sai jin wannan music ɗin, ka kunna wannan ka ji, kuma in kana jin su baka jin wani abu a jikinka, har ma wani nishaɗi kake ji, to ka sani cewa tabbas shaiɗanu sun kusance ka. Domin duk wanda yake masoyin jin kalma magana Allah subhanahu wata'ala, to wannan tabbas shaidanu ba su taɓa kusantansa. Domin yawan jin ka Alƙur'ani, ka yawaita jin Alƙur'ani, magana Allah subhanahu wata'ala, wannan na nuni ne akan alamomi na kusancinka ga Allah subhanahu wata'ala. Yasa duk wanda ya yawaita nisantan Alƙur'ani, yana kusantan abin da yake Alƙur'anin yayi hani a kansa, to wannan fil haƙiƙa ya kauce ma hanya wacce take ta muminai. Allah yake cewa mai yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Wanda ya saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama wata hanya, hanyar da ba na muminai ba, Allah ya ce za mu jibintar da shi ga abin da yake so, abin da zuciyarsa take so. Yasa ya ga mutane wani lokaci wani Alkur'ani za a karanta amma la baya so, saboda shaidan ya tafiyar da shi, ya zama aboki ne shi ga shaidan, shaidan ya zama ƙarin nashi. To saboda haka wannan a duk lokacin da mutum aka zo za a karanta masa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana da kyau a ga nishaɗi a tare da shi, ya zama da cewa yana ƙaunan ya ji wannan sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin alamomi da yake nuna maka akan mutane suna yawan gujewa irin wayannan majalis shine a yau da a ce abu ne wanda yake na duniya kake rabawa mutane, to da kowa ya zo ya zauna domin ya ansa. Amma da yake abin da ake faɗa wa mutane ne saƙo ne na Allah subhanahu wata'ala, na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutane shaidan ya tafiyar da su. Shi yasa mafiya yawan mutane akwai abin da malamai suke cewa, wato idan ka duba awam na mutane, gama garin mutane, mafiya yawansu ba su son zuwa wajen majalisu azzikir, amma wanda suke biye musu su ne tullabul ilm. Su suna ƙoƙari wajen zuwa wajen ilimi, wajen abin da ya shafi koyon ilimi. Sai kuma wanda suke biye musu, wanda suka fi ƙaranci, su ne malamai, wanda suke za su zo su zauna ba don kuma don su karantar da al'umma. To saboda haka waɗannan, wato wannan aya tana nuna mana cewa a duk lokacin da ka ji ana karanta aya na Alƙur'ani ko hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana da kyau mutum ya saurara ya ji, domin tabbas zai amfanar da shi, zai amfane ka. To bayan nan malam ya koro hadisai a ƙarƙashin wannan mabhath ɗin, wanda insha Allahu a karatu na gaba za mu ci gaba da kan wayannan hadisai da malam ya kawo akan cewa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ce daga cikin hujjoji na shari'a. Bai halatta wani ya mayar da ita da hankalinsa, ko ya zo ya kawo ya mayar da ita da wani kiyasinsa, kiyasi wanda yake batil. Akwai irin wayan da ake samu, wani sai ya kawo ma hadisi ya ce wannan hadisin ba zai yi imani da shi ba. Sai ya tambaye shi me yasa, ya ce a wannan hadisin ya saba ma wani hadisi, ko ya ce maka ya saba ma ayan Alkur'ani, ko ya ce ya kawo wani abu wanda yake na shubha da zai sa ya mayar da wannan ayan ko ya mayar da wannan hadisi din. Akwai irin wa'annan wanda yana da kyau ɗalibin ilimi a kowane lokaci ya ringa la'akari da irin wa'annan. Wato akwai waɗanda suke aikinsu ba su da aikin yi sai koro shubha, ko ya ringa kawo mutane shubha wanda zai rikita ka, ka gagara fahimtan to me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ana, ya rikita ka, ka kama kai ma kokonto akan wannan sunna din. To shi yasa yake da kyau mutane su yi karatu. Magabatanmu na ƙwarai sun yi rubutu a kan duk wayannan fannoni na shari'a.
Duk wasu shubuhohi da wasu za su kawo domin kore wannan sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ba da lokacinsu domin ba da kariya ma wannan sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dai a rayuwanka kar ka kuskura ka bauta ma Allah da wani abu in ba abin da Allah ya shar'anta ba. Duk abin da ya zama ba shari'an Allah ba ne, ka ajiye shi. Duk wani abu, shi yasa duk abin da kai kana kokonto akan ingancinsa, to ka ajiye shi. Musamman irin su salatu tasbih da haka ga kullun ayi ta tambaya, me hukuncin salatu tasbih? Yawan tambayoyi da ya yawa a kai ya nuna cewa ita nau'in sallan tana da matsala. Me yasa bata shahara kaman witiri da su raka'atan alfajr da sauransu ba? Irin wannan sai ka ajiye shi, ka lizimci abin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke da hadisai ingantattu kuma aka rawaito shi da siffa guda ɗaya. Amma salatul tasbih da ga wancan riwayan ya kawo siffa daban, wancan ya kawo siffa daban, wannan ya ce za a yi raka'a kaza, wannan ya ce za a karanta kaza so kaza. To duka wannan yana nuni ne akan cewa wannan nau'i na ibadan tana da matsala. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.